To kada ku shagala. Har yanzu dai wato a cikin wannan shafi na shugaban ƙasa. Kun san na gaya muku muna cikin zance na wannan harin da aka kama mana. Wannan kuma duka a cikin shafin shi a za mu magantawa. A daidai wannan lokaci a cikin wannan filin na Mu Lura Mu Gane, na yi kiran 'yan gwagwarmaya saboda kar ku yi tsammani mu kaɗai ne 'yan gwagwarmaya, ko da yake kun san kuna jin su bisa kafofi daban-daban wanda suka ba da rayuwarsu, suka ba da lokutansu domin su shiga cikin wannan tafiya wadda ita kaɗai ce a yau ta yi mana saura. Ba za mu gaji ba da faɗi, ba za mu gaji ba da ƙara tuna ma al'umma. Shugaban ƙasa da kansa ya sha faɗi. Waɗanda ke fitowa suna cewa mu muna goyon baya, duk abin da muke CNSP muke goya ma baya, Abdurrahman Tchiani muke ma, ya sha faɗi ba shi kuke yi ma ba. Ba Abdurrahman Tchiani ake yi ma, Abdurrahman Tchiani jagoran tahiya ne. Shi ne ya sa ransa gaba, ya yi juyin mulki, ya juye wannan mulkin da ya kai ƙasar mu kasuwa, aka sa ta gonjo sauran kaɗan, hamma an fara zuba kuɗin saida ta. Kai tsaye daga birnin Yamai a yanzu ina tare da Alhaji Tankama. Ba baƙo gane ga dukkan waɗanda suke sauraron kafofi daban-daban. Kuna sauraron gidan rediyon babba na ƙasa Muryar Sahel. Yana zuwa a can yana ba da ra'ayin shi, yana hira, saboda irin wannan mutanen su ne a yau suka ba da kansu, suka ba da lokacinsu saboda jan hankalin al'umma. Alhaji Tankama yana cikin group daban-daban, kuma mutum ne da ya san tafiyar da ƙasar nan tamu take ciki a yau. Allah saka da alheri Alhaji, na gode ƙwarai da ka ba da lokaci ka amshi kirana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Alhaji Muhammad Ataka.
Alhaji Tankama.
Barka da warhaka.
Barka da warhaka. Sannunku da ƙoƙari, saboda mu da ke nesa muna bibiya mun gan ku. A daren da wannan munafukan suka zo suka so su yi ɓanna, suka so su kawo tashi hankali a ƙasarmu. Waton ku dai a can kun nuna mana cewa tsaye kuke, bugu kwana ba a daren nan. Kuma mun bi ku sau da ƙafa daga bakin nan muna kallo kuna ta aiko rahotanni domin al'umma ta san abin da take ciki. Alhaji Tankama, 'yan ta'adda suka so su zo su mana ɓanna a filin jirgi. A matsayinka na ɗan gwagwarmaya, kafin in shiga cikin wasu tambayoyi, menene ra'ayinka? Mi ka gani mutanen nan wai menene nuhunsu da suka taho? Bismillah.
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko ina ma Allah mai kowa mai komi godiya. Kuma ina ma wannan hili mai albarka, hilin Mu Lura Mu Gane. Alhaji Muhammad Ataka, kai da kanka ina maka godiya ta musamman. Kuma wannan hili naka, ai duk gwagwarmayar da muke, Alhaji Muhammad Ataka, wagga kalmar da ka faɗi, mu lura mu gane, ita ce ake neman 'yan ƙasa su gane. Su lura su gane, a hidda son rai, a tsaya a yi gaskiya, a yi tsakani da Allah. To ina ma wannan hili godiya ta musamman. Kuma ina aika godiya ta musamman da suna na Alhaji Dauda Tankama na shugaban ƙungiya Adrodeb, da sunan mambobi na wannan ƙungiya muke aika godiya ta musamman ga cibiyar cutun ƙasa, cibiyar CNSP, a ƙarƙashin jagorancin sarkin yaƙin neman incin Afirka, neman incin 'yan Afirka da arzikin Afirka, neman incin AES da arzikin ƙasa AES, neman incin ƙasar Nijar da arzikin ƙasar Nijar, wanda shi ne duk makasudin da kaga ana wanga kewaye, ana halbe-halbe, ana shiga nan a kwanta nan a hita TikTok a shiga wanga wuri, ba komi ba ne, Alhaji Muhammad, saboda wannan abin ne shi yasa muke jinjina ma General Darmi Abdulrahman Tchiani, wanda ya yi juyin mulki 26 ga watan Julai 2020.
Uku wanda sun ka zo ba don wai a zamna saman kujera a yi iko ba, a'a. Ƙasa ta rangwaɗa kamar yadda ka ce kingin kaɗan ta soke rami, sai suka zo suka tada. An kai ta kasuwa, dillalai sun fara amsa kamasho, Allah ya kawo su Alhaji Muhammad Ataka, aka watsar da wannan ciniki. To sai mu jinjina musu ta musamman. Wannan tambaya da ka yi ta wannan ataka da aka kawo, wannan hari da aka kawo, wanda muka yi watsi da shi, muka yi Allah wadai da shi da waɗanda suka tsara na ciki da na waje. Alhaji Muhammad Ataka, mun yi Allah wadai da wannan abu da aka yi. Abin da za mu cewa a nan wannan wuri, ka san wannan tsari, Muhammad Ataka, an daɗe ana yin shi. Me yasa nace muku an daɗe ana yin shi? Ka san duk duniya juyin mulkin Nijar tun 1960 zakwai nasaru zuwa yau, duk juyin mulkin da aka yi duniya babu juyin mulkin da ya tada mu tura hankali sai wanga juyin mulki na Nijar. In ka diba nan AES, Mali aka fara, aka zo aka yi Burkina, amma na Nijar ya yi tada hankali, na Nijar ya tada mu duniya hankali gaba ɗaya. Juyin mulkin Nijar ya sa 'yan Afirka suka san 'yancin su, suka san ciwon kansu, suka san ciwon magabata, suka san ashe akwai 'yan ƙasa na gari wanda suke son Afirka, suke son talakawan Afirka, suke neman su neman mu Afirka 'yancin ta. Wannan juyin mulki shi da hankali. Ba don komi ba, Muhammad Ataka, saboda arzikinmu ne na ƙasa. In ka diba ka gani, Alhaji Muhammad Ataka, Niger, Faransa, ka san ita take cikin wanga yaƙi. Kuma ba Faransa ba ce, tunda wannan yaƙi da na ce maka Niger an kewaye ta da ƙiyayya, tunda ba da horon shi ne kaɗai take yaƙi ba. Da OTAN ne, wannan ƙungiya ta NATO ita ce muke yaƙi da ita, saboda horon shi tana tare da wasu ƙasashe wanda take in ta iba, in ta halin bera ta iba, ta iba ta basu. Tunda ba komi ba ne. Alhaji Muhammad Ataka, Allah albarkaci Niger da ƙarfin uranium. An ka zo ana mana halin bera, an ka zo ana kashin dankali, an ka zo mai kaza na samun kai. Muna kallo, muna ji, muna gani, ka ga hanya Tawa Agadas irin yanda sai ka yi ini ka kwana baka zo ba. Kaga Arlit Agadas, kaga yanda hanya take. Ɗiyanmu suna karatu cikin makaranta ta kara, ɗiyanmu suna karatu saman buhun siminti Dangote, ɗiyanmu na karatu saman kwankwan timati. Sai Allah ya kawo su general suka zo suka liƙe bakin famfo da uranium ke zubowa, suka liƙe bakin famfo na lithium da ake son wanda ake iya yi kwamfuta, a yi salula, a yi menene, sun tare, sun hana. Sun zo duk inda adda wani wuri da ake ayo sata sun tare, hudda ta soji sun ka tsaida. Wannan abu shi ya kawo mana kiyayya ga duniya. To Alhaji Muhammad, sai horon shi ta samu nan cikin Afirka, ka san taretar ba su kariya.
Muna kaiwa, ina kaiwa, ban gincilin washin ka ba, ina kaiwa gare su. Zan koma baya kaɗan. Saboda kayi wata magana ya kamata mutane su lura su gane. Da aka yi juyin mulki Mali, ka gane, ba yi wani tashin hankali ba, Turawa ba su yi abin nan ba, kawai dai sun zo an kore su, sun so su raba ƙasar Mali, su raba ƙasar Mali. A lokacin sun so su ba Abzinawa 'yancin kansu, abin bai yi ba. Mali ta gane, aka kore su suka tai, suka zo kuma Burkina aka kore su. Amma yanda ka faɗi, Nijar kin ta musu zahi, saboda yanda ka faɗi, ai ita Faransa abin da take buga gaba da shi dama a duniya uranium kin nan ne, Alhaji Tankama, ka gane, shi ne. Saboda wannan uranium kin, a hudda zancen amfanin da take ci na wutar lantarki, ka san ita ce kuma el kamasho da kamasho take, arzikin da take samu sai ta saye shi a nan, ta bamu abin da ta bamu, ta je kuma ta sa kasuwar duniya ta sa kuɗi. To yanzu shekara tun da aka amshe a yau, kai da kanka ka san Faransa na cikin matsalar tattalin arziki saboda wannan abin. Kenan Mali da Burkina ba su talautar da Faransa ba a yau, illa Nijar ita ce au makasudin talaucin Faransa da take nan tana hafshi. Dan ka ɗauko magana mai ma'ana da ka ba da sakamako, kace ta ce a kada a bambanta Mali da Burkina, lalle muna ciki, amma na Nijar shi musu zahi. To wannan uranium kin, Alhaji Tankama, ka san da aka yi nationalize, Abdurrahman Tchiani ya je ya ce wannan yanzu ta ƙasar mu ce, babu Orano. Kafin su tafi, kasan sun yi sabotage, suka ɓata na'urori, suka ɓata mashin daban-daban.
Gwamnatin Nijar ya ɗauki miliyoyi dubunnai aka zuba aka gyara na'urori. Su a ganin su Nigerian babbaku ba sa iya tafiyar da wato usine ta Somaïr domin a fidda uranium. Aka fidda uranium. Kafin su tafi akwai ajiya ta nonuwa. Su ne aka ɗauko yanzu Cani ya ce zai saida kasuwar duniya. Su ne suke filin jirgin Yamai. Alhaji Tankama. Suna filin jirgin Yamai. An so a mana wata babbar ɓanna. Ɓanna wai ba a zo a halbe wani jirgi ba, a'a. Allah dai ya kiyaye, Alhaji Tankama, inda mutanen nan sun samu an sa wuta ga uranium. Kai da kanka ka san menene ake ce ma radiation. Irin cuta da rashin lafiyar da za a yi a ko'ina. Saboda ka ɗauko zancen ne na yanke ka, saboda abin da ka faɗi yana da ma'ana. Yanzu a ganin ka wannan uranium kin da kenan ai namu ne ko? Ai kashi an kai mu kotu an ce wai Niger ta saci uranium kin Orano. Bismillah.
Yo ai Alhaji, abin da nake son mu gane mu juna, masu sauraren mu duka su saurara. Ka san tun kafin a yi juyin mulki akwai kundin tsarin ƙasa ko? A lokacin nan ma cikin kundin tsarin ƙasa ƙuduri na 148 ne ya yi magana arzikin ƙasa. Yanzu cikin Charte de la Refondation wanda aka samu hannu 26 ga watan Marsa 2025 ko? Akwai ƙudurinta na biyar, shine da harshen Faransanci yake cewa les ressources naturelles et du sous-sol sont la propriété du peuple nigérien. Ba shinwanci ba ne nake, Hausa ne nake dan mu fahimta mu gane. An wannan kuduri na biyar na cikin charte shine ya ce arzikin ƙasa da na ciki da na waje na 'yan ƙasa ne.
Na ƙasa ne.
Kaga nan ba a ce mana ba na horon shi, ba a ce mana na Macron ba, ba a ce mana ba na senator, ba a ce mana ba na 'yan majalisar horon shi. A'a, sai aka ce mana arzikin ƙasa na 'yan ƙasa ne. Sai aka koma cikin shahin shi na shidda, sai aka ce l'État exerce sa souveraineté sur les ressources naturelles et du sous-sol. Tana da izini ko?
Kwarai kwa.
Tana da damar da za ta duk abin da ta ga dama ta ɗauki hukunci akan arziki na ƙasa.
bisa kan arziki Na ƙasa ba.
Ta wannan dama ce shugaban ƙasa ya zo ya ɗauki ƙuduri ya ce ya yi nationalism, ya maida ta ta ƙasa. Wannan abu shine duka ummul aba'isa abin da ake ciki. Kuma malam Alhaji Muhammadu Ataka, an yi halin bera saka abin da suke haɗi ga shekara an zo an ga ba shi bane an ka tara. Kaga wancan hali da ake na da na mai kaza ya samu kai a zo a sai abin jika 10 a sai da jika 100, wannan ta ƙare. To mu mun ga a dokance arziki an ce namu ne. Ina za mu sauraron wata Orano ko wani senator wanda zai zo a ce kayan Orano ne? Nil par, babu inda nan cikin dokoki inda aka gwada mana cewa arziki. Kasan dan maka dan tuni kaɗan lokacin tsohon Tanji, Allah jiƙan musulmi. Kasan da ya zo ya mace a Orano, ya mace su, ya matsare ba lokacin wagga ce wannan mata nan directrice Anna Vergence ta zo nan Niger, da aka zo aka mace ta bango aka yi yarjejeniya ga kason ka ganawa. Ai wannan abun yana cikin juyin mulkin da aka ma tsoho Tanja ko? Saboda a nan ne mun ka gano dala alƙashin ƙadago, muka san ciwon kanmu. Sai mun ka ga da Tanja ce za a gino Imouraren, sai mun ka ga fari yare na jerin gwano suna cewa wai arzikinsu ne na abin ga. Eh, me kuke ce mishi da harshen Faransanci?
Arziki.
Kamar yare masu zakkuwa.
Masu zakkuwa.
Kamar yare masu zakkuwa. Eh, kamar na yanzu kaga cikin kundi ne, cikin Charte la refondation, kudiri na tara da aka ce les recettes réalisées sur les ressources naturelles et du sous-sol sont réparties entre le budget de l'État et le budget des collectivités territoriales. Kamar abin da aka samu a raba ciki, rabi a sa cikin bitalmani na ƙasa, rabi cikin bitalmani na gundumomi. To sai kudiri na 10 ya ce l'État veille à investir dans le domaine prioritaire, la sécurité, l'éducation, la santé, l'agriculture, l'élevage et un fonds spécial pour les générations futures. Kenan abin da aka samu cikin noma,
saboda saboda jikokinmu da tamakunanmu masu zuwa, eh mana.
Mana.
Masu zakwa su samu.
Masu zakwa su samu.
Ai yanzu ai abin da ta damu da kwana, Alhaji, da muka ga general sun zo, duk tun da suka zo 26 ba a ɗauka taɓa wani sinadari wanda aka ɗauka aka kai ƙetare aka saida ba, da ruwan ciki da ake jan na rijiya.
Haka.
Ai abin da ya kawo hankalin 'yan Nijar, sai suka gani babu komi. Wai general ya zo a rage mai, a rage kuɗin makaranta, a rage na asibiti, a rage siminti, wai cikin babu ake wanga. Sai mutane suka gani shin yanzu in an ka kai irin wanga arzikin aka saida, ai sai ya kai wurin da wanda bai da gida sai ya gidan kashi a nan ƙasa.
Haka ne.
Shi yasa mutane suka tashi kwana suka gane cewa yanzu ne Allah ya kawo mana wanda ke son talaka, wanda ke son ƙasa ga bale ma general abin da ya nuna mu duniya a taka da ya zo ya ce bai ɗauka biyan shi na shugaban ƙasa, a bashi biyan su na soji. Wannan duk ɗan Nijar wannan abun ya ji daɗin shi, kuma an gane da cewa ba iko ne ya zo ba na waso su na kashin dankali.
A yau ai ka san Alhaji Tankama, shi Abdurrahman Tchiani in muka shiga filin shi ai abin ma zai za mu cin shirin gaba ɗaya, saboda abin da ya nuna wannan bawan Allah zuwa yi fa ƙasa ce fa, ransa fa ya ba da fa. Kadiba riskikin da ya ɗauka fa, kuma ya ba da ransa, ka gane ko? Kuma ƙasar gace kaɗai a ransa, ba ruwansu ko ransa ko mutuwa, ka gane ko? Mu dawo bisa kan wannan muna
Yanzu cikin zancen Iranium, Alhaji, sai su nasaru suke horon take ganin in ka diba ka gani cikin wutar da horon shi take sha, ka diba ke ba ke da uranium, amma ita ke da wuta ta sha ta saida ma wasu maƙwabta. Cikin wutar da take sha, cikin kashi 100, kashi 80 sinadarin daga Afirka yake ta, cikin kashi 80, kashi 60 daga Nijar yake hita. Amma kaga ɗiyan su a taka suna karatu cikin makaranta ta kara, cikin saman buhun siminti, saman wane ne. Wai mu nan an mana adalci ake gani, wannan ne ake son a yawo da hankalinmu kawai ba mu gane ba, a dawo a mana irin na 'yan siyasa, a ɗarma mu shugaba igiya ana wasa biri da shi. General ya ce ba irin su ne ba.
Ba haka ne.
Ku yi hattara.
Haka. To yanzu Alhaji Tankama, an kawo hari. Ko da yake an yi magana yanzu da roƙon Allah da aka yi da kuma jami'an tsaron ƙasarmu da suka tashi tsaye da suke filin jirgi. Wannan abin aka tsaida su, aka kama munafukan, aka kashe wanda aka kashe, aka kama wasu. A yanzu da nake magana ma ana ci gaba da kama waɗanda suka ɗarme musu gindi. Saboda abin mamaki ne, mutane bisa kan babur, kamar yadda General Ibrahim Hodi, za su tahowa sululululu ba a gansu ba har su zo wajen, har su shigo wajen filin jirgi. Amma an tsaida wannan. Abin da nake so mu maganta bisa kan shi yanzu. Jajiberan da aka yi wannan tun da safe bai bata lokaci ba. Shugaban ƙasa ya tsaye da wani kucece kucece, ya huto ya ɗauki mota don ya nuna ma al'ummar duniya ba abin da aka yi. Ya tafi na farko ya jinjina ma jami'an tsaro, ya je inda aka yi wannan abin, ya jinjina ma sojoji, kuma ya ga harsanoni da aka kama da munafukan da aka kashe, ga gawawwakinsu nan kwakkwance. Daga nan ne Alhaji Tankama ya yi wata magana wadda ni da kai muke so mu maganta bisa kanta. Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ce ya jinjina ma jami'an tsaronmu, ya jinjina ma abokanmu wanda muke aiki tare da su 'yan ƙasar Rasha wanda suka tsare matsayinsu, saboda mutane kar su manta abin da ya ce bisa kan Rasha, ce yayi sun yi ƙoƙari saboda su ma suna nan filin jirgi sun tare matsayi inda suke, sun yi defenderkin wurin da suke. A lokacin nan ya ce yana da sako zuwa ga su 'yan ta'adda da kuma karnan farauta na su Turawa wanda Faransa take amfani da su. Ya fara da shi kan kansa Emmanuel Macron, kaji ko, da Ouattara da kuma Patrice Talon. Shugaban ƙasa yi magana ce wadda a yau da nake maka zancen ga da muke hirar gari da kai Alhaji Tankama, waton 'yan gwagwarmaya gwarawa wanda nake faɗi kullum na turanci sun ɗauki wannan magana ta Abdurrahman Tchiani suna ta kai ta ko'ina, saboda sun ce yau ne suka ga shugaban Afirka wanda zai fito babu wata magana diplomasiya, ya fito free palo ya zuba gaskiya. Kuma sanin kowa ne Patrice Talon da Ouattara wannan al'amari duka da hannunsu, tunda har zaman da muke a yau ba wani JNIM ko wani Alkaida da ya fito yi magana ya ce shi ya yi wannan attack. Kun ji ta? Ba mu ji ba.
Ba mu ji ba. A ganinka, wannan shafin da shugaban ƙasa ya hoto ya faɗi pre ya zargi wannan shugabannin, ya ra'ayinka?
Na farko, Muhammad Ataka, zan amfani da wanga hili naka na mu Nura mu gane. In aika jinjina ta musamman nima ga jama'an tsaro na ƙasar Nijar gaba ɗaya, da wanda suke na hilin jirgi suka tare suka daƙile wannan munafukan Allah, da su da kansu na Rasha da suke nan, da Force Unité na AES wanda suke nan suma, muna jinjina musu jinjina ta musamman. Saboda Muhammad Ataka, kayan in kai ga wancan wurin, kai ka san sojin Nijar tun kayan ka zo Amerika, ka san su, ka san kafatsikin su, babu duk inda za a kai su duniya ga sun tai sun yi golf, sun tai sun yi ina, ko ina sun tahi, sun san hili, sun san duhu, sun san iska, sun san rana, sun san zafi, ba abin da ke tada musu hankali. Don haka muke musu jinjina ta musamman. Cikin bayani da shugaban ƙasa ya yi na wanga mutane uku, ka san Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, Muhammad Ataka, duk lokacin da ka je magana, ai mun ji mutane suna ta cece kuce akan zancen. In ka ji ya hito ya magana, to hujja tana nan cikin valise aje. Tun da ya hau iko 26 cikin watan Julai, kana jin duk in ya hau kaho watsa labaru ya ba da magana, akwai ƙasashen da su yi na nasara, su yi niyya su ƙi yarda, kuma daga baya su yi su da kansu su tuna ma kansu asiri, su ce maka eh, haka nan ne. Kana da wannan labari. Tunda an yi Najeriya, an yi Cote d'Ivoire, an yi nan wajen Talon, ya nuna babu duniya ta zo, Allah ya gwada abin da rana tsakiya rana ta yi, to aka gwada akwai Faransai kin suna.
Kai Alhaji Tankaba, Alhaji, ban gici ka ba, za ka ci gaba. To shi dai Tinubu ina ji an ƙetare shi, bai faɗi Tinubu wanga gama. Bai faɗe shi ba, an ƙetare shi ba.
Ka gane ko? Ai ka ga adalci. Shi yasa shi Général d'Armée ai mutum ne wanda yake da adalci yake. Ni ba kaga wannan karon ba a san yin wancan ba ko?
Eh, ba a san shi ba.
Saboda suna biya abin sau da kawa, wane ne da wane ne bisa wanga abin da aka shekaran jiya, su wane ne ummul aba'asa. To da kashi ya hiddo wannan magana, mu mun san akwai dala alƙashin kadago, kuma mun san bayanin zai hitowa, saboda yau wa'annan mutanen su ne sojan haya Faransa a nan Afirka. Da Talon da Watara, shi uban filim yana can Paris yana telegidekinsu. Ka san sun yi wanga na ta'addanci, ba a ci riba ba. An yi na kahohin watsa labaru, an zo an zuba miliyarorin kuɗi a nan Elysee, ba a ci riba ba ga 'yan WhatsApp da 'yan TikTok da kinginsu, ba a ci riba ba da wasu abokan 'yan jarida, ba a ci riba ba. Yanzu ina ne za a?
Haka ne.
To abin da suke manciya, Mohamed Ataka, Niger duk duniya abin da Niger ta yi babu wata ƙasa da ta yi shi. Wanga CNDP wanda ni na san da shi. Me yasa nace maka haka nan? Ƙasar Niger ne da aka yi juyin mulki wanda ce maka ya girgiza duniya, wanda a nan Niger duk wanda ya sa ana juyin mulki ba a taɓa yin irin shi ba, wanda al'umma ta hito ta ba da yarda, ta ba da goyon baya, malamai suka zo suka game wuri guda, ɗariƙa, sunna, wane ne duka, wanda ya hau mambari sai wanga ya sabka, ɗan ɗariƙa ya sabka, ɗan ahli sunna ya hau, kuma magana guda ce ake a ce ku haɗa kai, kakwai ƙabilanci. Wannan huɗu ba ce suka yi ta mana har muka zo muka gama kan wuri guda, sai mu ce alhamdulillah.
Haka. Ka san kai da Alhaji Bubakar Musa Faffa kuna kama, saboda masha Allah, idan ban yanke ba za ku cinye shirin gaba ɗaya. Amma yanzu abin da nake so, Alhaji Tankama, kafin mu dasa aya, kai kana birnin Yamai, kai da kanka ka san a lokacin da aka kawo wannan harin bisa kafofi daban-daban, akwai munafukai a birnin Yamai wanda suke ɗaukar bidiyo suna gwadawa kamar suna murna abin da ake yi. Mu mun gani a cikin birnin Yamai a yau akwai makirtattu wanda ya kamata gwamnatinmu ya ɗauki mataki. Suna ta bidiyo suna ai an yi kaza, yi kaza. Bana son shiga wani abu saboda shiri ne.
Ka taɓa yadda ke mun kai Alhaji. Alhaji, a wannan wuri kiran da muke ga magabata, muna son dan Allah, dan Allah a yi ƙoƙari neman inci sai an daure. A Nijar dai muna da doka wannan ta kashin rai da rai, ta kashin rai da rai.
Tana nan akwai ta cikin code penal. Alhaji, muna son a ɗauki mataki irin yadda ƙasar Burkina ta ɗauka. Yanzu Burkina ba ka zuwa ko da ko wurin biki ko aure ko wani suna ka zo kana cin zarafin magabata na Burkina ko na shugaba. In ka yi, a ɗauke ka, tunda shi ba wanga su uku kinga babu wanda ya zo iko na wai kayi juyin mulki kawai iko ne kake so da kai da ɗanka da matarka. A'a, ƙasa ta faɗa wani rami suka zo suka tada. Mu muna son ai irin na Burkina, in an iske mutum da ko wurin biki ko aure yana cin zarafin tahiya, a ɗauko shi a sa mai tushe ma a je dashi ya ga me yasa su général d'armée suka zo ikon ga. Ni ina cikin yan farar hula da aka yi shi mulki wanda général ya kiri yan farar hula muka zo, Allah ya sa Daura Tankama yana cikin wannan tahiya. Ran nan ne da ni ji shugaban kasa yana rantsuwa yana gittaransa, ni yarda da Allah, ni yarda da shi, ni ba da kaina. Ya haɗa mana za a kori turawan horon shi, sojan horon shi, za a kori na Amerika. Aka zo aka yi wannan ne yasa ni yarda da Allah, ni yarda da shi, nisan kuma za a yi. To muna son a ɗauki doka mai tsanani, mai raɗaɗi, mai yaji bisa ga duk wani wanda zai zuwa yana ɓata suna. Alhaji Ataka, abin da ya ban takaici, an yi juyin mulki, kana cikin tahiyar ga, kana directeur ba a hudda ka ba, kana wangar responsable ba a hudda ka ba, amma kana angulu da kan shamuwa.
Merci.
Ka zo kana gasa ma talaka aya ga hannu. In talaka zo nemo takarda wanda za a bashi cikin minti 10, sai ya yi kwana 2 ko sati ba a bashi ba. In ka zo magana, akwai wanda suke cewa ai kuka ce kuna son soji, ga ku ga su. Sai ana gasa maka aya ga hannu. Ire-iren wannan mutane, na farko muna son a sa su cikin alƙunut. Mu yanzu alƙunut da muke son mu muna kira ga 'yan ƙasa a yi ta gwa da gwa. Wankin ɗan Kano bakin tafki ba a ci ruwa ya kare. A zo a yi ta, Mohamed Ataka, a kiri Macron, a kiri Talon, a kiri Ouattara, a zanki aika missile Scud na addu'a, wannan missile naku na malamai, a tura ta zuwa gare su. Duk wani wanda bai son Niger, mun gani kamar yadda ka ce a nan kin birnin Yamai suna nan wanda suke dibin har yanzu raƙumi annabi ke jaye da shi, ai shi yasa ake laya kake ganin ko ɗan ƙaramin yaro sai ya ja shi. Suna dibin kamar jiya ne. To ire-iren mutanen nan ya kamata a ɗauki mataki mai tsanani, mai zafi. Sai da Muhammad Ataka an kai wurin da ba sani ba sabo. Shekaran jiya da aka yi abun nan, nan muka yi ta muka bar iyalinmu muka je nan rond point muke nan wurin sai da aka yi sallah asuba muka tafi gida. Saboda menene za mu tsayawa gida? Abinda muke so ne muka ga ana son ama wani abu. Ba mu da bindiga, kwarar hula ne. Dole mu fito mu kawo mu soji goyon baya su gani ana tare da su, ana goya musu baya, tunda bai kamata ba a bar gida haka nan. Amma wa'annan masu murna, Muhammad Ataka, muna son a ɗauki doka, saboda duk wanda yake wata murna, wallahi Muhammad Ataka, ƙarya ce yake. Saboda duk adawarka da tahiyar CNSP, duk adawarka da général, baka zuwa ka ce ni ba ni son ragi na siminti, a bani tsohon firi. Baka zuwa asibiti ka ce ragin nan da aka yi a bani tsohon firi wancan, ba ni son ragin da général suka yi.
A kai wannan Alhaji Tankama, ƙyale su, ƙyale su waɗannan, ba za mu shiga ba, saboda su ne ai su ne kowace safiya suna bakin station suna sa essence cikin moton su ko. To aiko ya kamata a lokacin su ce a'a, ba ma so, tunda Cani ya rage essence kinga, ba za mu shan shi ba. Ko kuma su ne a shekaran jiya za su je su sayi shinkafa jikka 10.5 su ce a kai waga shinkafa Abdurrahman Tchiani ce, ba za mu ci ba. Di ba wannan, ba za mu shiga wannan dogon abun ba. Ko da yake na gode Alhaji Tankama, ka yi minti 30, Allah saka da alheri. Amma akwai saurin fira, za ni dinga amfani da kai saboda akwai kokowa, akwai ababe da dama ƙasar nan tamu, kuma ya cancanta mu ci gaba da kawo goyon ba. Na baka second 30, shikenan.
Abin da nake fata muke kira ga 'yan ƙasa daga Difa, Zandar, Maradi, Tawa, Doso, wanda suke iyaka da wagga makwabciya ta Najeriya, muna son a sa ido a nan cikin haɗin ƙasa, 'yan ƙasa a sa ido su yi unhwani da kudiri na 43 na Charte de la Refondation da ya ce la défense de la patrie et de l'intégrité du territoire est un devoir sacré pour tout citoyen nigérien. Kare incin ƙasa, mutuncin ƙasa, cikin ƙasa da waje, nauyi ne da ya rataye ga kowane ɗan ƙasa.
Kakka ce general kake ma kokowa, kakka ce CNSP kake ma kokowa, kan kana kake ma. Sai da zaman lahiya kake tafiya biki, kake taya aure, kake taya kasuwa, kake taya China, kake taya Dubai ka so kaya, sai ana zaune lahiya. Kakka ce ba ni ba da kuɗi na asusu saboda a'a ni ba ruwana da wata tahiya. Sai ana zamne lahiya ake, sai da zaman lahiya ake komi. Da haka kiran da muke, mutane su sa ido in sun ga abin da ba su yarda ba, a matsayinka na ɗan ƙasa, a matsayinka wanda kake wanda wanga kuɗi na 43, in ka gani ka kiri wannan lamba 40 40 ko kuma 40 00 ko 83 83. In ka yi ta, ka cika aikinka na ɗan ƙasa. Aikinka na biyu, ka kawo gudunmuwarka wurin asusu na FSP wanda za a zo a sai makamai, a sai kayan noma, tun da komi a dawa ka dai baka ci baka cikin wannan mamai da ataka.
Na gode.
Ina ma kowa fatan alheri.
Madalla. Salamu alaikum. Na gode ƙwarai, Alhaji. Alhaji.